أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin shirinmu na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suka inganta wato rayuwar al'umma da kuma lafiyarsu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da mu bisa alkin alkhairi, ya kare mu da dukkanin sharri, ya haɗa mu a cikin alkhairi. Marasa lafiyarmu da suke gida da wanda suke asibiti, Allah subhanahu wata'ala ka ba su lafiya. Mu da muke ganin muna da lafiya muke ɗan riritawa, Allah ka ba mu ikon amfani da wannan lafiyar wajen yin ɗa'a a gare ka. Amin summa amin. Ya yan uwa, a rayuwar duniya gaba ɗaya haƙuri ce. Idan babu haƙuri ba inda za a. Kai da kake kallona, ke da kike kallona, ku da kuka taru kuna kallona, idan Allah subhanahu wata'ala bai yi haƙuri da ku ba, da yanzu ba ku, da yanzu ba mu. Ya kamata mu riƙa ma junanmu haƙuri, mu riƙa junanmu uzuri, ‘yan uwanmu mu riƙa ba su uzuri. Dole ne sai ka ba da uzuri ga ɗan uwanka kamar yadda kai ma ake baka. Wannan shine zai sa a samu abin da ake so. To Allah ya sa mun ji kuma Allah ya ƙara mana haƙuri. A magana da nake so na yi shine akan abin da ya shafi sanyi. Amma wannan karan bayanin da zan yi shine sanyin ƙashi. Sanyin me? Sanyin ƙashi. Bayanin da zan yi kenan. Sai kowa ya samu abin rubutu sai ya rubuta. Ko wani ka ji labarin yana fama da sanyin ƙashi. Sanyin ƙashi shine zai sa ka ji gaɓoɓinka suna ciwo, ko kuma ƙafarka ko gwiwarka ta kumbura, ba faɗuwa kai ba, ba accident ba ne, ba wani ya buge ka a ƙafar ba, ko gwiwarka ta riƙe ta kumbura, ko can wajen agararka ta riƙe, ko kuma ita kanta ƙafar gaba ɗaya ta kumbura. Ko kuma ka zo za ka yi zaman sallah ka ji kamar ƙafar tana kwankwatsa, ko kuma ka ji ba za ka iya zama kan ƙafar ba, ko ka tashi ka ji hannayenka nan sun rirriƙe suna ciwo, ko kuma ga ɗan yatsunka ɗaya daga ciki ko wani ya kumbura, haka nan ba gaira ba dalili. To wannan shi ake kira da sanyin ƙashi. Sanyin kamar yadda nake muku bayani suna nan kashi-kashi, hawa hawa hawa, mataki mataki mataki. Kar na cika ku, ga yadda za ku haɗa wannan magani na sanyin ƙashi.
Tabbas nesa ta zo kusa, domin kuwa ya shirya tsaf zuwa Nijar. Ranar 15 ga watan Nuwamba na shekara ta 2023 zai ɗauki hanya zai ban Najeriya sai Nijar.
Wa kenan?
Shane ma sha tambaya, fitaccen sanannen shahararren mai bada magungunan gargajiya Sha'ibu Akarami.
Kana nufin Sha'ibu Akarami mai Tilawa TV?
Kwarai kuwa, faɗi ƙara, wanda ingancin magungunan sa suka samu karɓuwa ya samu lambar yabo madaukakiya.
Ai shi yasa ake zuwa gurin su daga kowace nahiya.
Da ma ko ina a faɗin duniya. Je ka abinka Akarami, bakon Nijar, Allah ya yarda shiga Nijar kai tsaye, a je lafiya a dawo lafiya.
Gashi na zuwa mutanen Nijar, alkhairi ya tunkaro ku, ku yi wa Allah godiya.
Daga ko ina kuke, maza da mata, ku fito, tabbas Akarami zai zo da kanshi ba sako ba, zai zo da magungunan shi taska taska, masu fama da cututtuka da yadda Allah ku sha ku samu lafiya. Ai ita lafiya hular sarauta ce akan mai lafiya, amma ba mai ganin ta sai mara lafiya.
Kuma don ku sani mutanen Nijar, Sha'ibu Akarami zai muku rage har na kashi 10 a cikin 100 na farashin magungunansa, akan haka yayi niyya.
Tabbas ai Najeriya da Nijar an zama ɗaya, kuma domin a sauƙaƙa muku ga mutanen da suke wasu jihohi a ƙasar Nijar, za a aika musu da maganin kai tsaye.
Kamar Yamai da Zandar.
Maraɗi da Tawa, Doso da Kwanni da Arlit, har ma da Magaran. Duk maganin da kuke buƙata za a aika muku, kun gama kenan an rage muku duk wata ɗawainiya.
Kama daga maganin sanyi.
Har ma da maganin basir da zafi da maganin ciwon siga, diabetes da istoma wato ulcer.
Da maganin girman nono na mata.
Da ɓangaren abin da ya shafi harkar auratayya da maganin ƙarfi da yaji, dukan maza kuma gangariya. Irin nashi yajin na daban ne Sha'ibu a ƙaramin Najeriya. Za ku sha mamaki idan kun yi amfani da shi, sai kun masa addu'a kowace safiya.
Ina maƙotan Nijar kamar Burkina Faso, Togo da Algeria.
Mali da Kwatano, Dukkaninku za a iya tura muku maganin da kuke so kai tsaye. Kuma ku ji da kyau, duk mutumin da yake sayan magani a wajen Akarami na wata ɗaya akan jaka 25,
zai same shi ne akan jaka 12.
Kana kuma wanda ke sayan na jaka 12 a wannan karan zai same shi ne a jaka 5 kacal.
Wanda kuma yake siyan na jaka 5 zai same shi ne a jaka 2.
Domin neman ƙarin bayani a kira lambar waya 08033983219.
Akwai 'ya'yan zogale. Zogale da muka sani wanda ake dafawa a kwaɗanta a ci. Ganye mai albarka, ciyawa mai daraja, wanda komai nata magani ne. Duk mutumin da ya gina gida, ina ba da wannan shawarar, in dai Allah ya hore maka ka ɗan gina muhallin da za ka zauna, ko da ɗaki ɗaya ne, ka yi ƙoƙari bayan gidan ko gefen ka dasa zogale. Zai taimaka maka, zai taimaka ma iyalinka. Abin da yake a jikin ɗan adam sai dai Allah, musamman musamman 'ya'yan shi da ganyen shi, bare kuma saiwa wato jijiyar shi. To wannan shine. Idan zogale ya girma ya yi fure, yana yin 'ya'ya. 'Ya'yan shi, shi yana yin shi dogo ne haka. Wannan abin dogo in aka ɓare shi akwai 'ya'ya kamar wake, amma sun fi wake girma. Sun kai girman kamar gujiya ga wanda yake ƙauye, wanda ya san gujiya. Wasu ce mata kwaru. To 'ya'yan sun kai kamar girman shi. To waɗannan 'ya'yan su za a samu. Wato bacin an samo su sai a daka su, tunda a bushe suke, sai a daka su. Idan ka je Islamic chemist ko wajen masu sai da kayayyaki, ka ce a baka 'ya'yan zogale, yana nan ana kukkulla shi. Sai a same shi, sai a daka shi ya zama gari. Idan aka daka shi ya zama gari, sai a ɗebo kamar cokali ɗaya, ya danganta ga gurin da za ka shafa. A cinya ne, a gwiwa ne, a ƙafa ne, a hannu ne, ya danganta. Sai a kwaɓa. To da me za a kwaɓa? Akwai mayuka guda biyu wanda ake kira coconut oil, man kwakwa. Man kwakwa akwai wanda yake daskararre wanda ake ɗiba kamar man shafawa. Akwai kuma coconut oil wanda yake yanda ka san man gyaɗa haka yake. To mai kamar man gyaɗan shi za a samu. Sai a ɗebo, ya danganta kamar yadda na faɗa yadda za a kwaɓa. Amma a misali, an ɗebo cokali ɗaya babba an zuba a wani abu. Sai a ɗebo man kwakwa cokali ɗaya da rabi sai a zuba. Sannan sai a ɗauko manja. Wannan manja da ake miya da shi, shi ma sai a ɗebi cokali ɗaya sai a zuba, sai a kwaɓa. To duk inda wani guri yake riƙewa a jikinka sai a shashafa kafin a kwanta. Ana shafawa so ake kana gama shafa wannan kwanciya za ka yi. To haka za ka ci gaba da yin wannan haɗin. In Allah ya yarda, in kumburi ne zai sace, in riƙewa ne yana ciwo zai daina. Ya danganta ga yanayin yanda ka yi amfani da shi da yanayin yanda aka samu sauƙi. Don wasu za su iya cewa to kwana nawa za a yi ko kuma ya sono, a'a, za a ci gaba da yi har lokacin da ka ji ka gamsu wannan ciwo ya tafi insha Allahu, ba ka jin wani raɗaɗi, to sannan za ka bari. Ana ma mata, ana ma maza, ana ma yara, ana ma manya, har dattawa wanda suka kwana biyu, su ma in dai aka tabbatar sanyin ƙashin ne ba wai tsufa ba ne, to za a iya musu amfani da wannan magani na sanyin ƙashi. Yadda ake haɗa shi kenan kuma yadda ake amfani da shi kenan. Kullum fatanmu shine Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba ku ikon yi kamar yadda muka faɗa. Kuma idan aka gwada aka ga yayi, sai a sanar da al'umma annabi duk inda suke su ma su gwada. Muna muku fatan alkhairi. Kada manta da subscribe da sharing da comment.
Da kuma danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu mun ɗaura. Muna muku fatan alkhairi. Ma'assalam.